وصلواته وسلامه على نبينا محمد سيد الأولين والآخرين وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. Amma ba'adu, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Muna gode ma Allah subhanahu wa ta'ala da ya nuna mana yau 10 ga wannan wata na Ramadana, hijiran ma'aiki sallallahu alaihi wasallam 1445. Za mu ci gaba inda muka aje a cikin wannan sura, Suratu Gafir. Muna neman muwafaka daga Allah subhanahu wa ta'ala ya ba mu ikhlasi, ya yi mana muwafaka ga faɗar daidai, ya tsare mu daga bin son zuciya, kuma ya amfanar da masu saurare da waɗanda za su saurara, ya ba mu albarka haɗuwanmu a cikin ɗakin shi domin sauraron littafin shi, ya kuranye mana tsanance-tsanance da fitinoni da bala'o'a. Da mu ci gaba.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اليوم تجزى كل نفس بما كسبت لا ظلم اليوم إن الله سريع الحساب.
Subhanahu wa ta'ala ya ce to al-yawma yau tujza kullu nafsin, za a saka ma kowace rai bima kasabar da abin da ta aikata. Yau ranar lahira kenan, bayan duk an yi abin da an ka yi, yau mahum barizuna la yakfa ala Allahi minhum shay'un. Ranar da Allah zai ce limanil mulkul yawma, ya amsa ma kanshi lillahi alwahidil qahar. To sai ya ce bayan ceton da mun ka faɗi, an ba khairul bariya ceton gaba ɗai, shi aka ce ma ash-shafa'atul kubra. To daga shafa'atul kubra sai a ba annabi ceton al'ummar shi sallallahu alaihi wasallama. Shafa'ati li ummati haqqun, ceto na ga al'umma ta gaskiya ne. To a bashi ceto. To ran nan ne Allah ya ce tujza kullu nafsin bima kasabat, za a saka ma kowace rai da abin da ta aikata. Inna alkhairi alkhairi, faman ya'mal misqala zarratin khairan yara. Ko kwadadi ba zarra. Shi yasa dai Allah wani wuri ya ce waf'alul khaira la'allakum, watan ku aikata alkhairi don ku samu babban rabo. Dan abu kaɗan in dai alkhairi ne to za ka gane shi. Haka kuma in sharri fa sharri, faman ya'mal misqala zarratin sharran yara. Shi yasa can ga littahi mutum zai diba, mali hazal kitabi la yughadiru sagiratan wala kabiratan illa ahsaha wa wajadu ma amilu hadiran wala yazlimu rabbuka ahada. Sai mutum ya diba littafin ne ce wanga littahi wani irin littahi ne, bai barin ƙaramin abu ko babba face ya ƙididdige ta. Ƙas guda kaɗan hararu wani ko ɗan kaɗan katsa mashi tsawa, to sai an rubuta ka cutata mashi. Mai ahlar ya ce intiharul muslim ko cikin jerin abubuwan da an ka haramta, kafa katsa ma musulmi tsawa shi intiharul muslim. Masu rubutun nan ba su gyangyaɗi, ba su mantuwa, ba su zuwa bauli, ba su zuwa gayaɗi, ba su zuwa wanka. Wa inna alaikum lahafizina kiraman katibina, kuma ya alamuna ma taf'aluna. Waɗannan mutane sun san abin da kuka yi, kuma ba a ɓoye ma mala'ika, a'a, ba ka iya ɓoye mashi. ‘Yan uwa, kuma wannan hili yanzu da muke ciki, wannan ruhun rayuwa, to yanzu a daidai Mutum ya tashi ya yi ta aikin alhairi ɗin. Duk wanda alhairin shi ya rinjaye sharrin shi, to ana fatan ya tsira inda yana da aƙida mai kyau. Ayan gane. Shi yasa ma ko ga ta'arifin adili, in banda adilin kotu wancan da aka ce wal adalu man yajtanibul kaba'ira wa yattaqi fil galibi sagaira, a wanda adili wanda alkhairin shi ya rinjaye sharrin shi, wanda kyawawan halayen shi sun rinjaye miyagun halaye, duk inda za a faɗe shi za a ce a yana da kyawun halaye. Amma shi laihi ai yana bujuro ma kowa, ya bani adama kullukum khata'una, ya ku ƴan adama dukkan ku masu kuskure ne. Kuma ai Hausa aka cewa mutum ɗan tara ne. In ka ce mutum baya laihi dole a wane kai? Ta ai Annabi sallallahu alaihi wasallam ce mana yayi ma Ubangiji ya ce ai da ba ku yi laihin ba da sai a share ku a zo da wasu, saboda ai ku bani adama ne. Ai da Allah na son ya halarci waɗanda ba su laihin, la ya'suna Allah ma amarahum wa yaf'aluna ma yu'maruna, to biliyoyin mala'iku ya halitta ga su can ne. Fa minhum man kana raki'an munzu an khuliqa, wani yayi ma Allah ruku'i tunda an halitta, tunda an halice shi yana da yana ma Allah ruku'i, wani sujada, wani tsaye, gashi nan. Amma mu bani adama mu ne aka halitta, kuma mu ne jarabawa take, kuma mu ne inna hadainahu sabila imma shakiran wa imma kafura. Mu ne bani adama, sannan mu ne a bisa ga gada da jarabawa. To magani kai ta alhairin malam. Sari'u ila magfiratin min rabbikum wa jannatin arduha, ku yi gauga zuwa ga neman gafarar Ubangiji. Shi yasa ashabu Muhammadin, Allah ya dada su, ba su sakaci ga aikin alkhairi. Tunda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce walau an talqa akhaka bi wajhin daliqin, kai ka haɗu da ɗan uwanka musulmi da sakakkan huska alheri ne, za a rubuta maka lada. Bisa ga ka gince mashi ko ka harare shi ko ka ɗaure mashi huska, sharri ne. Ka riƙa ma mutum ya aza kaya, sadaka ne kuma alhairi ne. Ka gwada mashi hanya, sadaka ne, alkhairi ne. Karɓa mashi sallama, yi mashi sallama, ga sunan ne. Ga sahabin da ya zo kamar da Imamun Nawawi rahimahullahu ya kawo hadisin cewa wanda ya ce ya kai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ƙohohin alhairi ni suna da yawa, ga sunan can alheri can alkhairi, ba mu wata ƙofa guda wadda zan yi riƙo ko kuma za mu yi riƙo da ita wadda ta tattaro duk alkhairi. Sai ce la ya zalu lisanuka raɗaban min zikirillahi. To in kana iya ka kama zikirin Allah, harshen ka ba zai gushe ba yana ɗanye daga ambaton Allah. Duk inda kake kana nan subhanallah subhanallah subhanallah, cikin ɓoye in cikin mutane kake, la ilaha illallah la ilaha illallah, kana nan kana yi salati ga Annabi sallallahu alaihi wasallam, istighfari astaghfirullah. Wani sai kaga ya saba duk inda ya zanna zikirillah ko kuma karatu alqur'ani mai girma. Kaga zikiri shi ta ita a ibada ga mamma, shi yasa ko faɗin ta da Allah zai ce wadh-dhakirina Allah kaseeran wadh-dhakirati a'adda Allahu lahum maghfiran. Kaga kaseeran, tunda hanyoyin zikirin gashi nan, duk abin da zaka yi mi sunna ta ce ka yi, ka yi faɗi wannan addu'o'in Annabi sallallahu alaihi wasallam, shikenan. Ka yi sadaka ko kaɗan ce, walau bi shiqqi tamra, ko tsagin dabino. Ruwa mutum zai jawo kace a taro buta ka in zuba maka, to aikin alhairi ne sai ka gane shi. Mai jin yunwa ka ciyar da shi, kai fakko raqaba, kuma wa ma adraka mal Aqaba, to kai ka hawo Aqaba. Mutum yana jin yunwa ka bashi abinci, mai jin kisa ka shayar da shi. Wasu suna nan fiɗa aikin alhairin suka yi. Akwai wani bawan Allah yana zaunawa nan Da ƙafa ba lahiya, ga halin da yake ciki. Wasu suka gane shi nan, wata ɓoye Allah suka san wanda suka yi, suka ɗauke shi an ka tai asibiti, aka wawwanke ƙafa, an kai menene. Wasu jikinsu rawa ya kai su yi aikin alhairi. Wani habbi ɗaya kai ina aikin alhairin ya yi. Sai da na Abubakar radiyallahu anhu, shi in ya tashi da sahe to daɗa zai ƙulla niyya ayyuka alhairi. Mabuɗin aikin alkhairi dai da shi zai buɗa, babu jam'in da za a yi ba da shi ba. Ya yi duk askaru ɗin da aka yi. In ya hito akwai abin aljihu, ya babba da abin kari ga gida ne da kuma masu tsauna. Tun kahin ya shiga musulunci ba sadda ƙofar gidan shi mutum 20 komi ba su cin abinci. Ba shi yasa sadda za a kore shi ba ya yi hijira, har ya naɗa kaya ya bi hanya, sai wani kafiri, ku diba kafiri mai tunani, sai ce Abubakar ina kai? Ya ce a to tunda kun hana mu zama garinku, kun addabe mu, kun hana mu bauta ma Allah, ni tahiya ta zani da dawo. Sai ce a'a Abubakar dawo, na tsaya maka. Ya dawo da sai da na Abubakar, duk kafirin da ya hito sai ce na tsaya mashi. Ya zo ce ya ma'ashar Quraish, kai Qurayshawa ba ku da hankali. Mutumin da mutum 20 ka cin abinci ƙofar gidan shi kullum, shi kuka ci waye bar gari, to barin garin shi ba sharri ba ne? Ba ku da hankali. Irin waɗanga riƙa su aka yi. Tun jahiliya ba yabon aka yi masu ciyarwa ba. Mi wannan ka cewa la ni'mal fata ta'ashu ila law inarihi Ɗarif ibn Malik lailatul qar, menene lailatul ju'i? Ku tuna man baitin nan na sha'irai. Wata ku duba ka gani, wata madalli da wannan mutum wanda wata ciyarwa yake yi. Ba tun jahiliya ba an kai wani mutum saboda ciyarwa, shi bai da aiki sai dafa abinci. A ɗauke wanga ya ma yi wani wuri wanda in ba ka wahalar sauka raƙumi ba sai an durƙusar da raƙumi ba, sannan ka sauka a tsaya bisa raƙumi. Yasa an kai wasu tukane an ka kakkawa irin a kusayya, in an zuba abincin an sa da sama bisa raƙumi a miƙa ga abincin nan da nan ka ci, ga ruwa da nan ka wanke hannunka da nan ka wuce. Wai saboda karimci wa. To sai da na Abakar in ya tashi ciyarwa, da ya ga wanda a cikin wahala zai tsaye sai ya shahe mashi hawaye gwargwadon ikon shi. Ba shi ne ran da an ka zo an ka faɗa mashi, ya Ababakar, ga Bilal can yau ana yi mashi azaba, mummuna azaba. Ya Ababakar, ko za ka taya ko Umayya na sayar da Bilal ka kuɓutar da shi? Ya ce a tahi, tana yiwa in sun ka gane ni su ƙiya, je ku yi ciniki, na yadda zan biya. Umayya ya sa an danna Bilal cikin ranar Makka, an aza mashi katon duci ga ƙirji, an kwantar da hannun shi na an danne, an kwantar nan niya. Tun yana ahad, tun yana la ilaha illallah ya kai bai iyawa, har kai mana ahad, sai ya kai daga hannu da yana nuna da yana nan Allah guda ne. Sai a kama hannun, Hindu ta sa hannun ta murɗe ta tattaka da talkaminta, can jini ya hito. In ya ɗan samu dama ya ɗan ɗaga hannun can ahad. Umayya ya sa aka yi mashi dukan tsaya, aka yi mashi ce ka kafirce ma Muhammadu ka huta. Ya ce la. To sannan ne aka zo aka ce shi wai ba ka sayar da shi? Ai ni ya kamata wanga macaci in sai da shi, tunda dai banga bugun dai an yi, an ba shi kashin, an ci mashi mutunci, an walakantar da shi, an kulle shi ɗaki, an sa mashi yunwa. Kai ina sayarwa, nawa za ka sayar? A kawo kaza. Sai da Abubakar ya bakai da kuɗin ga abin da suka sa kuɗi, an ka miƙa mashi, shi kenan. Shi sai da na Abubakar in ya ‘yanta bawa bai buƙatar maula a ce ya dawo gida ne shi bawan.
A'a, shi fi sabilillahi. Kuma sai da na Abubakar shi bai son godiya. In ka tara Abubakar ya yi maka alheri za ka yi godiya, sai canza hanya. Iyaka da na ce salamu alaikum, ya dai baka haƙƙin salama ya wuce shi kenan. Inna ma nud'imukum liwajhi llahi la nuridu minkum jaza'an wala shukura. Mu muna ciyar da ku ne don Allah, ba ni son sakamako kuma ba ni son godiya, ba mu buƙatar godiya. Illa ibtiga a wajhi rabbihil a'la. Ka gani shi duk abin da yayi Abubakar radiyallahu anhu yayi ibtiga a wajhi rabbihil a'la. Ko da yanta Bilal, maimako a ce Bilal maula Abi Bakarin, ya ce a'a na yanta shi li jama'atul muslim, shikenan ai ta tahiyya babu. Duk kuyangin, duk bayin da yanta da kuyangi, Bilal ya samu yanci. Daɗaran nan Bilal ya samu damar ya je gidan Arkam bin Abi Arkam, mai makarantar nan ko wanda ya fara ba da gidan shi. Jama'a, duk wani wanda ya ba da gida a yi karatu ko a yi masallaci, an fahimta, ko a yi ɗakin Allah, kamar irin mutanen da suka saye gidajen nan da wancan bawan Allah yanzu wanda ya miƙa gidan can saboda Allah, da duk ire-irensu. Wani ma za ka yi mamaki in ya ce zai ba da, game da an kai ga wata ba Allah ta zo ta isko da ta ce, malam ka samu lokaci mu je dan ba, akwai wani gida nau da nika son in bayar fi sabilillahi a kawo makaranta wurin don a karantar. Da lokaci ya sai ni ce to aje a kai ni in ga, a ko da ni je sai ni ga gida mai kyau, an yi katanga har da waya, shine za a bayar gida da waya. Sai ni tsaya ni ce anya, aka shiga gida gashi duk da babbe an yi menene. Da ni dawo sai na yi shiru, ban ko bace ba ta buga waya ba, bace komi ba. Sai aka sake dawowa, malam magana wurin nan fa da sauransu. Ni ce to bai Allah ke gaya ma mai gidanki shi kenan ba matsala ga gida mai, ta ce babu matsala malam. Ran nan kawai sai ta gawa da aka je ta ɗauko mijin nata, an ka te kawai an ka rubuta takarda. To nan ne an ka rubuta, an ka kafa makarantar Ibnul Qayyim. Gashi wasu sun soki Alkur'ani, wasu sun hardace, har mun samu hilin da a kusa gare shi an saye, an gama, an ƙara, har an gina wasu. Don inda na ga aikin ta jama'a yanzu tun bara wallahi mun ka kai an ka kai da ƙyat an ka samu waɗannan azuzuwa an ka buga kwano. To ba a yi ba filista ba gambuna, babu gambuna ba daɓe, da yake ana gauga a tare an ka ci gaba, kuma ba katanga kafin a samu wani bawan Allah ya zo ya ɗan kewaye da katanga saboda har mata na karatu ciki. To ita gaba ɗaya ta ɗauki wannan. To aikin wani sai to irin waɗannan gidaje mun sha ganin su, irin waɗannan auƙafu mun sha gani, wani kawai shi yarda Allah ya kabiɗa. To bare daɗa yau a kalli irin waɗanda manyan hilaye, irin wasu abubuwa ga suna an yi waƙafi. Don mutumin da ya je ya ga waƙafin mai sunan biloniyan nan na Saudiya, Rajihi, kai aikin wani sai kallo, Sulaimanu Rajihi, wanda yake yana da wata gonar da lambu ne na alfahari, wanda lambun ma irin shi na ƙasa da ƙasa ne, duk ya miƙa shi fi sabilillahi. Ya kama hanyar Allah, ya auna dukiyar kowane ɗaya ya kira ce mi kaka so faɗa man, ina son kamfani kaza da mi da mi, ta ya raba ma ɗiyan duka, ya miƙa ma ba, ya miƙa ya ce ya yi fi sabilillahi. Irin abubuwan da ya to akwai dai bayan Allah iri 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 waɗanda suke iya, duk wanda kaga ya yi ɗauki dukiyar shi ya yi sadaka ko sadaka ta waƙafi, to sai da ya saba ma ruwa kanshi. Wa man yuqa shuhha nafsihi, wanda ya saba ma ruwa kai, ko wani rai yana da wata ruwa. Shi yasa wani lokaci sai ka ce bari in ta in alkhairi, kana ɗaga shaidan ya ce ash-shaytanu ya'idukumul faqra, gidan nan yi shaguna da shi. Shin shagon nan da zaka ba fi sabilillahi ba ka ganin ka bar shi ka san wa? Sai shaidan ya hana.
In ka ce yanzu diba ko sutura kai niyyar ka je ka yi sadaka da ita, duk ka ɗauko ta sai ka ƙara ganin kyanta. Shedan ne sai ya ƙara gwada maka kyawun suturan nan ne da kuma cewa kai wagga akwai saura. Akwai wanda ma sai da ya tsaye da wani malami ƙofa gida ce tsaya, garan shi ya shiga da wata riga tun da ya goge ta ya aje, har ya sa leda, sai ya ɗauko ya diba ce kai riga ga akwai saura, sai aje ta, sai ya ɗauko wata ta ƙasa. To amma tun da likulli saƙiɗin laƙiɗin, ai da ya kawo ma wannan kamar ya yi rawa. Abinda duk ka gama da shi in ka ba wani shi sabo ne, shi sabo ne gare shi. Shi yasa ai alhairi. Akwai wadda zanan gado ta ɗauka ta kai ma ‘yan uwarta, ta aiki ɗanta ya kai ma ‘yan uwarta zanan gado da ta sake wani. Wallahi ɗan nan da ya kai mata zanan gado na har da rawan murna ta yi, ta ce waga ‘yan uwata ta shahe ma hawaye, rabona da zanan gado tun yaushe, gadon ba zani. To yas'alunaka ma za yunfiquna qulil afwa. Cikin martaba tunda kai baka iya su sayyidina Abubakar, su sayyidina Abubakar wa yusiruna ala anfusihim walau kana bihim khasasa, da ansaru sahabban annabi almajiran manzo Allah na Madina, su kayin abin da aikin wani sai kallo. Yanzu mutumin da zai ce ma bako sahabi bako wanda an ka hada su tare, zo ina da mata biyu da Maryam da Hindu, zaɓi wadda haka so in sakan maka. Ba cewa bari in zaɓa in sakan maka ba, a'a, tun da kai baƙo ne, baka da kowa, baka da kuɗin aure, to zaɓi gidan nan nau mu kasa kaza, ɗauki kashi guda, jari na kaza ne, ɗauki kaso kaza ka kai sana'a. Ai shi yasa Allah ya ce mas ansaru almajiran manzo sallallahu alaihi wasallam, wallazina awaw wa nasaru, waɗanda sun ka dai ba da mafaka kuma sun ka taimaki wanda sun ka ba. Sannan ya ce wa yusiruna ala anfusihim walau kana bi khasasa. Duba Abu Dalhatu Ansari rahimahu radiyallahu anhu, yana da lambu na ji da gani. Kun san su mutanen Madina lambu shi a kamfani. Har yanzu su lambu, in kana da lambu na dabino da nami, wani lokaci ai kuna ganin alhazai ana kai su gonar dabino ko ba da sunan ziyara ba ce ta addini, bi ma'ana a'a, ana dai zuwa don a gani. To wannan bawan Allah lambu a gare shi, to ya zo yi sallan nafila, lambun yana wajen alƙibla, ya ce Allahu Akbar, ya fara karatu, sai ɗan ɗago, ko da ya dibi lambun nan, tsuntsaye su kai nan su dawo nan niya, ga dujan dabino can, ga inabi can, ga rumani, sai abin ya shiga mashiga rayuwa. Can sai farga ce to yana sallama, ya ce a'a, to shedan haka za a yi yanzu saboda wanga lambun aka magana ka zo ka shiga tsakanina da malicina. Dan nan sai wurin manzo Allah an bayi sadaka. Lambun kamfanin an ba da shi fi sabilillah. Annabi ya ce a'a, to yanzu shawara, kai waƙafi ga danginka. Ka ji hikimar da annabi ya alaihi salatu wassalam. To kai ma'azi, don ko malami kake mai zuwa tambayar ka ko neman tambayar ka ko yana aikin alhairi, to kai cikin haƙƙinka ka ɗan zan jawo hankalin shi ga dangi, tunda ai zal qurba suna da haƙƙi ko wa ati zal qurba haqqahu. Ko menene wata rana ka zan tunawa da dangi, dangin na ai su ne asalinka. To sai ce ya bayar, an ka ce to yayi waƙafi. To irin dai halaye kenan. Malam in ka duba cikin Hayatu Sahaba na Malam Kandahalawi, Allah shi kanshi, mutumin Indiyan ne ya rubuta wannan littafi, kaga halayensu wajen ciyarwa. Shi abin da yake ƙoƙari ya karanta maka halayen sahabbai wajen kaza. In ka kalli ashabu Muhammadin a fagen daga, kai baka taba ganin wani sadoki ba a duniya. Shi yasa malam in an ka ce maka mutum na kiyayya da sahabban manzo, sai ka ce wai koko hankali dai ne, wai ko bai da hankali, ko wai bai san su ba ne. In an ce ɗaukan wahala, Malam ka cewa wali haza tahammalu mal jibalu shummi an hamli balihi dhafa'u. Sahabban manzo sallallahu alaihi wasallam sun ka ɗauki abin da manyan duwatsu ba su iya ɗaukar shi. Jiwon ga Arkam da muka magana fa, babu inda za a yi karatu, Ka'aba dai ba ta shigowa. Manzo Allah bai fara shiga sallallahu alaihi wasallam da sahabbai Ka'aba, to wanda an ka baka ma doka gai sake sallah. Sai da Allah ya ce ara'aita allazi yanha abdan idza salla ara'aita in kana alal huda aw amara bi ƙarshe Allah ya ce kalla la tudihu, kai ga ka sake mishi biyayya wannan Abu Jahl din wasu judu wa qatare. Rannan sai da Allah ya ije wannan dokar da takunkumin, kai je kai sujada duk wanda zai yi. Abu Jahl na gida yana cin abinci, an ka ce ga Muhammadu can da ka hana sallah, ya ce ina, ya taso sheko da gudu. Ko da ya taso ma masallaci sai an ka ga ya arce ya bi wata ƙofa ya tsere shi kenan. Ya ga abin da ya gani. Ya an ka ya ce kai duk an yi haka da irin wannan ɗan taliki da wurin daino irashi, wai don su gama faɗa su yi dariya. Irashi mutumin ƙauye ne, ya zo ya sai da kaya. To kasan su Abu Jahali mala'u ɗin nan ne masu danna ɗan ƙaramin alhaki. Ce duk inda zaka kai ni ka kai ni, kun san akwai su ko? Lebare ne ya masu aiki su kibiya su ce kuma duk inda zaka kai ni ka kai ni. Kuma ko nan mun taɓa ganin wanda an kai haka nan. Da mai mutumin ya ce Allah ranka ya daɗe ka sallame ni, ni aikin ga wallahi iyalina na can kaza ce matsaman za kai baka da kunya. Ce a'a ranka ya daɗe ni dai aikin da ni ma ita to an kiya, je ka bani wuri, an ƙi baka, duk mai ɗiban maka ya zo ya ɗiban maka. Sai mamaki ya kama ba Allah nan, sai ya shige ya ja ƙofar siturar ɗin shi ya shige. A can ya aza farko hitowa zai ya bashi, ya yi minti 30 nan zanne, sai ya ƙwanƙwasa, ya koma ƙwanƙwasa, yana buɗowa da ƙarya ce ka ƙwanƙwasa man ƙofa ba ka da kunya. Sai ɗauki waya sai buga ma 'yan sanda, amma da ƙila ko na bogi ne 'yan sandan nan, amma kuma ai kira wasu za a yi. Da aka kira wasu kawai shi kenan sai ga 'yan sanda da mota ga shi nan, aka damƙo shi an ka jefa cikin mota. Ya ilahi, wallahi mutumin nan da kawai ya ce to shi ganin shi ya kai, gani ya kai a tai can dai wurin DPO, ai alhamdulillah magana dai zai yi. To kahin magana zuwa ga DPO inda an ka fara aje shi, da an ka zo cewa farkon kalma an ka ce kai mahaukaci ba ka da hankali, ka je ka tayan ma Alhaji da hankali. Sai ce a tsaya ka ji. To ya ce sai ji ramas, mine ne mari? To da na ya ce to Allah na miƙa shi kenan, da ba magana gaskiya shi kenan. Ramas, ba ka da kunya ne? Ya ce to bai koma magana. Kuma da an ka tambaye shi ba ka magana, sai ji kulki tim. Wani ya biyo shi, wani makwabci ya biyo shi, an ka ce a'a ai Alhaji yawa rashin kunya. Wallahi dai ƙarshe abin da ya faru sai da aka kira Alhaji ya zo, an ka ce duka, ya duka wurin ƙafafun Alhaji ya nemi gafara. Sannan zo sa hannu ko ƙofar gida Alhaji gan mu sake ganin ka. Ya sa hannu, ba ya magana cewa ina kuɗin shi. Sannan ashe kuma akwai magana beli kanka da kanka. Kun sako da Najeriya ai beli ba dai ba da kuɗi aka beli ba, ba haka doka ta ce ba. Ya ce wallahi ɗan abin nan da ya jiran ya gama shi ne dole ya ɗauke shi ya bayar. Ya biyo hanya ya zo isko gidan shi haka nan. Bawan Allah na ya ce to wai ina mutum yaka gudun hijira? Ga wannan lokaci shi ce ai wallahi sai da ya zan bai son nan gaba ɗai. Ce to ai da ba gudun hijira kake ba, ka kai ƙararsu. Su ma waɗannan akwai na sama da su, in su yi maka ba daidai ba. Ya ce a'a, ba mutumin da za a yanke mari ba a san dalili ba a tambayi mi kai ba, to duk zalunci ne irin waɗannan. Ana yin haka nan ne.
Kana iya cewa a kulle mani, amma yanzu ko America baka da ikon ka ce a kulle man wane. Amma na ana faɗi sai mutum ya ce kai ba makulliya ba, mutumin da za a ce sai in batar da kai. Ba ma magana ɓangaren jami'ai, wani yana zuwa wurin jami'an tsaron in ya dace da waɗanda ba zai ji daɗi ba su ɗan yi mashi magana. Wasu suna iya faɗa mashi gaskiya, ko da ma ba su iya su ce a ranka daɗe, a yi hankuri ranka daɗe. Don wani haka da aka sai su ba da hankuri ɗin. To amma wasu in dai an ba su kuɗi ba abin da ya dame su. To wani ma 'yan daba zai ɗauko maka, 'yan daba a baka shawara cewa in tai, don akwai wani wanda ya ce to bari sai ka nan. Wallahi akwai kai kes ɗin da dole sai da aka nemi mu shiga tsakani a dai lallashi wannan mutum ya ba shi hankuri don bai iyawa da shi. Duk ana haka nan ne. Shi ni ba ga hukuma zan kai ka ba. Wani zai ce ni ina da 'yan daba, kuma su 'yan daban nan 10,000 10,000 na iya sa su zo su ba mutum kashi 10,000 10,000. To sahabban manzo sallallahu alaihi wasallama a kowane ɓangare in ka ɗauko su ka auna, ka huwa ga bin Allah, ɗaukan wahala, sadaukantarwa, dibi shi wanga Arkam, babu dama a yi sallah masallacin Ka'aba, gidan manzon Allah bai wa a yi karatu domin makwabcin shi nan Uqbatu dan Abi Mu'aidi ra'asul kufri, nan Abu Lahabi ba an min shi amma maƙiyin shi wanda ya hita batun manzon Allah ya koma cikin ƙawancen Qurayshawa, bai jin daɗin su ko misƙala zarratin. Don haka ba dama a yi karatu nan. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce to da jama'a ko ina za mu samu, ina ɗan fakawa da ku, ina faɗa maku karatu, tunda haramun ne a ce bismillahir rahmanir rahim a hilin Makka, a duk garin Makka hili. Sai da an ka kai haka, an ka haramta la ilaha illallah a hili. Sannan ne Abu Zar ya zo, ko lokacin da la ilaha illallah haramun ce, da ya karɓi, ya gama kallon manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, da ya karɓi musulunci, Abu Zar ya ce to yanzu nauyin gada na ɗauka da alƙawalin gada ni da Allah bar in gani tukuna yanzu. Sai ya zo tsakiyar hili kusa ga Ka'aba ya ce ashhadu an la ilaha illallah wa ashhadu anna Muhammadan rasulullah. Da aka yau ciri kai, akwai wanda ma yana saduwa da iyali ne ya sheko da gudu ya taso, ana gyara mashi kaya na faɗuwa, tsiraici na bayyana da hurhura wurin bugun mai la ilaha illallah Muhammadu rasulullah. Titititi an ka ci gaba da bugun Abu Zarri. Akwai sauran shi, akwai saura, sai adiba, sai Abbas ya zo, bai shiga musulunci ba sannan ammin Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce ya ku mutanen Makka, kun sani fa in za mu kasuwanci ta wurin Banu Gifar, hanyar mu guda ce, sai mun bi ta hanyar Banu Gifar. Wallahi in kun ka kashe shi, dangin shi ba su sake ƙyale ku, ku bar shi tunda dai gashi nan yana da sauran motsi. Sannan sun ka wace, da yake su in babba ya magana su kuma an gama, in mai hurhura ya magana duk shaidana Qurayshawa wane mutum, yaro bai iya shiga gaban mai hurhura. In mai hurhura ya ce kai cit, yara sun kame. To ko munan ba haka ake ba da? To amma yanzu fa, to Abu Zaril Gifari sanyin marece ya horhodo, dan ba wanda isa ya ɗauke shi, wane kai? Da ya horhodo ya lallaba wurin annabi ya ce kai bawan Allah, dan mi kai haka? Ba na ce maka ka tashi ka koma ma ƙauyen ku ba, nan ka ya yaro nan bai zannuwa gare ka, tashi koma ƙauyen ku sai in Allah ya bayyanar da ni. Ya ce a'a ya Rasulallah, to ai ni wai in gwada abin da zan ɗauka, gobe ma koma zan yi. Ce a'a. To irin waɗannan bayan Allah duk wahalar da sun ka ɗauka kenan, irin su Ali Yasir. Sabran ya ala Yasir fa inna mau'idakumul janna. Ku Ku yi hankuri jama'a gidan Yasir da azabar da aka yi baku, aljanna za ku. Irin su Suhaibun Rumi wanda aka kawa ga wuta. Ga sunan, ga sunan, ba a magana Sumayya wanda ita ta fara ba da jininta aka kwaɓa jinin lakan wanga addini, ita ta fara shahada a wurin wanga addini. To haka sahabbai suke. To jama'a, irin waɗanga mutane, tun da dai konan dai Najeriya ai ana yaban mazan jiya ko? Shin to waɗanga mutane a ce aikin gada sun kai kuma a zo a da ana ci masu mutunci, har malaihinsu aka biɗa da tozarta su. Yanzu wani ya ji a koya ma yaro ya ji a tafau bai son sahabban manzon Allah. Kai, wannan Allah shirya, wannan bata ce ba ƴan karma ba. Sun yi aiki kuma ai mai abin ya ce sun yi aiki. Wasabiquna al-awwaluna min al-muhajirin wal ansar wallazina taba'uhum bi ihsan radiyallahu anhum laqad radiyallahu anil mu'minina iz yubayyi'unaka tahta shajara. Allah yayi ta yaban su, yayi ta yaban su, yayi ta yaban su. To Allah ka ƙara yarda gare su. To mutanen Allah kowane lokaci suna nan, masu aikin Allah kowace suna nan, masu gwagwarmaya. Wa fi zalika falyatanafasul mutanafisuna, ciyar da dukiya, taimaka ma addini, harka agaji, jinƙai, tausai. Har yanzu akwai mutane masu irin wannan ne cikin al'umma Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam. To suka cewa wannan kenan, yace to ga yau ga abin da zai faru kenan ne. Inna Allaha sari'ul hisabi, lalle Allah mai gaugawa hisabi ne. Wa anzirhum.
وأنذرهم يوم الأزفة إذ القلوب لدى الحناجر كاظمين.
Wa anzirhum, kai masu gargaɗi, yawmal azifati, ranan nan ta kusanta, shine ranar alkiyama. Min azifar rahil, an ɗauko shi daga kalmar azifar rahil. Mai waƙa na cewa azifa tara hulu gaira anna rikabana. To kaga wannan azifa kenan ne, al'azifati. Kai masu gargaɗi game da wannan yini na azifa, ko kuma allahzatul azifa. Wannan lokaci ne halu musharafatihim dukhulun nar, sadda za a gargada su zuwa wuta, shine yawmul azifa. Can Allah ya ce, kamar yadda Allah ya ce, falamma ra'ahu zulfatan si'ar wujuhul ladina kafaru. To ga badalin wannan yinin, izil qulubu, lokacin da zukatta kazimina tana cike da hushi, tana haɗiya hushi, ladal hanajir, wurin makosai, wurin makoshi. Kowa zuciyar shi ta hito ta dawo wurin makoshi, yana ɗarɗa, tana haɗiya zuciyar mutum kamar ta hice, saboda tsoro da tashin hankali. Ba a iya ƙibtawa, mutum bai iya sosa ƙaiƙai, bai iya yin wani abu saboda tsoro. To ka tsoratar da mutane game da irin wannan yini wanda yana nan tahe. Mumtali'ina gamman wa mumsikina anfasahum, sun ma riƙe shedarsu, li alla takhruju ma'a qulubihim, don gada shedar ta hita tare da zukatta, saboda tsananin tsoro da tashin hankali, kamar idan sun ka sheda zuciyarsu za ta hita ta tahiyar ta shikenan ne. Na'am.
ما للظالمين من حميم ولا شفيع يطاع.
Ma min hamimin, babu makusanci ko masoyi wanda zai taimako lizalimin, watan lizalimi ga azalimai. Wai duk wanda ya mutu yana kafiri to shi ta kare. Jama'a, ko ceton da aka cewa to ba ka samu. Mutum ko da ya haifi annabin Allah to ba zai samu ceto ba in bai mutu da imani ba. Ko da annabin Allah ya haihe shi ba zai samu ceto ba in bai mutu da imani ba. Ko da tana auren annabin Allah kika aure, in ba ki bi shi ba, ba ki samun ceton wannan annabi. Duk Alkur'ani ya gaya mana haka. Wa ma kana istighfaru Ibrahimu li abihi illa an mau'idatin wa'adaha iyyahu falamma tabayyana lahu annahu aduwwun lillahi tabarra'a minhu. Shikenan. Walau nafa qurba zawiha lamarada Abu Taliban ammun nabi wa taraha, in ji Malam Abdullahi Gwandu. To duk da ire-iren waɗannan abubuwa ga su nan, duk yadda kaka son mutum, to yi gurin ya riƙe, ya yi tsaye bisa ga musulunci. Babanka, mahaifiyarka, kakanninka, ‘yan uwanka, jawo hankalinsu ga riko ga addini. ‘Yan uwanka mata, don Allah in ka ziyarce su, tsoratar da su ga harkar bokaye da ‘yan duba da matsibbata, don nan ne fa za su halaka.
Wata ma mace kaga tana zuwa makaranta, amma kuma ni wani irin sakaci yanzu akwai. Allah sa hukumar Hizba ta iya gano wannan hili. Magani ne wani wuri aka bayarwa wai da sunan, kuma abin akwai ma sunan addini addini, amma kuma mata aka yi ma wanka wai da rubutu, wani rubutu ne a yi ma mace wanka. Ka duba irin wannan ne da yake mu duk abin da za a buɗa da wuya ma a tsaya a bincika, shi yasa ma aka yaudarar mu wasu abubuwa. Duk abin da an ka zo kawai sai a buɗa. Da an ce ga wani sabon kasuwanci can, wani ya kawo shago, haba, ba mai tambayan malam ba. Akwai sanda an kai mi an ka taɓa yi wajen kantin daji, mi a sunan shi, sanda an kai wannan, akwai mutum biyu sun zo da kuɗin, guda ce shi sai ya tambayi malamai, wani ya ce to sai ka dawo. Malamai suka bi ɗan kuɗi, sun san su ma ba kuɗin suka so ba. Allah da iko ne shi ya zo ya tambayi malami, malami ya ce a'a, bari abin nan sai an yi bincike, wala yahillu an yaf'ala fi'la ta ya'lama hukumar lahi fihi. Wancan da ya ce ba ruwan shi da malamai, ya je tsunduma, an ka ce ƙaro kuɗi, ya je bibbiɗo, ya tattarkato, ya ƙara tsunduma, an ka tashi da shi. Wanga yana nan, shi ba a tashi da shi ba, shi kenan. Saboda shi ya tsaya ya tambayi malamai da wasu cinukayya da ka hitowa wanda aka turowa ta wayoyi da menene, malam don Allah tsaya ka yi bincike. Ko je wani yana bincike kan wani abu, dole in ƙungiya ce in a gano suwa adda ita, shin bisa gami an ka kafa ta. Riba dai ta yi yawa a duniyar ga su waɗanga manyan arna, su da riba suka ta yadda gwamnatocinsu da ta su ta riba ci gaba ɗai. Kaga ba ka biye su kai, su kullum suna gurin ku kafirce, suna gurin ku zama fasikai kamar yadda sun ka zama fasikai. To kai musulmi ba ka ɗa'a gare su. A'a, ya ayyuhal ladina amanu in tudi'u fariqan minal ladina utul kitaba yaruddukum ba'da imanikum kafirina wa kaifa takfuruna wa antum ko tutula alaikum ayatullahi wa fikum rasuluhu wa man ya'tasim billahi faqad hudiya ila siratin mustaqim. Yace to maliz zalimina min hamimin, sannan wala shafi'in, ba mai ceto yuda'u wanda za a bi shi, ba a iya ba wani ceton kafiri ko shi wane ne. Magana ta ƙare. Duk wanda dai kaka so to kira shi ga addini, ka hana mahaifiyarka. Allah saka ma wasu 'ya'ya da alkhairi, sun yi tsaye suka sa ma mahaifiyarsu takunkumi, saboda ita kullun ta'ammuli komi za ta yi ma sai ta buga ma bokaye ko masu cibbo, sai sun ce ki kaza yau, a yau sahiyar ga ta kaza ce, yi sauri biɗo su ga ki rarraba wannan abinci gakkici shi, akwai haɗari, iska na nan. Haka suka ta yi mata kullum, ta gasganta su, ta yi ta yi ɗiyan sun ƙi biyarta. Yau ta jijjiƙo wanga abu ta ce ta zo ki je ki dan ƙarama ɗiyan, ɗiyan su ƙisha. Yau a jiƙau bokaye da masu duba. To da dai sun kaga an yi wa'azi ta ƙiya, an yi nasiha ta ƙiya, sai sun ka sa mata takunkumi, suka yi hana ta hulɗa, suka ɗauki wayarta suka goge dukkan waɗannan niya waɗanda suke take hulɗa da su, wanda duk sun kaga ta yi sai ta su dakatar da layin shi, ta yi ta biɗa, kai zo diba man wayar ga na yi buga ma wane, malam wane na buga. To gaskiya hajiya ni ban gane dai, ban gane ba. To a ta inda za a gyaro, a gyaro man. Yau kwana biyu ban yi magana da malam ba. Inda malamin mai fiqihu ne mai faɗa mata Allah da manzo, ai madalli. A'a, shi ba fiqihu ba, ba Allah da manzo zai gaya mata ba. Sun ci ragunanta da bunsurra, kuma ita duk abin da sun ka ce ba ta suka yi, tana can taka miƙawa. To sai sun ka samu takunkumi, suka hana ta hulɗa da waɗannan. Akwai malamin da ma ya taso ya zo sun ka kore shi, shi diba mata ya kashi ta hito to a zana mata ga ƙasa ta ji abin da ake ciki. Suka ce daga yau in ka sake zuwa ƙofar gidan ga kashi za ka sha shi ke da niya. Kun ko san wanda nake da hajiya? Suka kore shi. To irin wannan haka za a yi ko ta halin kaka ta hikima, amma Bil hikimati, a raba iyaye da mugun abu. Malamai sun ce misalin ka bar mahaifiyarka ko mahaifinka bisa ga haɗari, ka ce kana jin nauyi, to kama a ce babanka ko innaka ba su gani, sun tasan marame na halaka, in sun haɗa ramen nan sai sun karire, kana son ka ce masu baba baba, inna inna, amma kana jin kunya, sai ka bari sun ka tsunduma ramin, kunya ta yi. Ya ce mali zalimi na min hamimin wala shafi'in yuda ya alamu kha'inatul ayuni.
يعلم خائنة الأعين وما تخفي الصدور.
Ya alamu, Allah ya san kha'inatul ayun, mayaudariyar ijiya. An fahimta? Ya kha'inatul ayun, wadda ka kallon wanda ba maharami ba, inna lillahi wa inna, ba maharama ba, mace ce wadda ba maharamaka ba, amma ka sa mata ido, kana nan kana kallonta. Daɗa kha'inatul ayun, ko da da sunan karantarwa, ka yi tsaye ka zura mata ido, kana sata ganinta da kallonta, ko makarantar islamiyya ce, wurin alkur'ani ne, in ka koma kana kallon ɗalibarka kallon sha'awa, to ijiyar ka yanzu aka raba kallahu ta koma kha'inatul ayuni. Kai, wannan musiba ce. Malamin makaranta kake, lakcara ce, ka koma ɗalibarka mai zowa ofis ɗinka da wadda kana yi mata dibin. To kun ga shi yasa shari'a ta ce dai su lulluɓe. In sun lulluɓe an huta, an samu sauƙi. Idan makaranta aka yi doka, musamman irin makarantunmu na matan aure, a'a, tun da dai da rana za a yi karatun nan, kuma cikin masu karantar wannan akwai maza, to dokanmu ta Kulliyatu Zahara, dole in dai ba tsohuwa kike ba, to ki lulluɓe har da niƙabi ki yi, in ma ba ki sawa, in ki hita can ki cire. Sannan a sa wanduna, a yi safa, a sa safa ƙafa. Kaga dai ai ba magana wani abu na jikinta ya bayyana. Kha'inatul ayun aw istiraqin nazari ilayhi aw khiyanatul ayuni, ko kuma yaudara ijiya, idanun da anka ba tsaro sai su yi yaudara, duk dai ya shiga cikin wannan ne. Ko kuma masdari ne kal afiya, kaga afiya masdari ne, asalin shi masdari ne. Waje alahu sifatal ayun watan li'ila la yula'im, in an ka ce ya zama sifa ta ayun bai yi ba, alama qalahu fi Gayatul Amani, kan abin da malam ya faɗi cikin tafsirin Gayatul Amani, amma khilafan li Abi Hayyana, sabanin babban mai tafsiri Abi Hayyan, inda ya ce ilafatu sifati ila al-mawsufi ai al-a'yunul kha'ina, Allah ya kanihi intaha. Qala fil Jawahir: wa hadhihi al-aya ibaratun an ilmi Allah ta'ala bi jami'il khafiyat. Wannan aya lura ne daga ilimin Allah daga dukkan abin da a ɓoye. Famin zalika kasril jufuni, wal watan kare makyabtai, wal gamzi bil aini, da zunɗe da ijiya, duk Allah yana gani duk irin wannan ne. Shi yasa an ce wal hamzu wal lamzu duk haramun ne. Wan nazaru lati tufhimu ma'ana, da kuma dibin da ka fahimtar da wata ma'ana, don shi dibi iri-iri ne, akwai dibin da akwai fasikanci a cikin shi. Yace wa yusta'anu ala hibzil basar, ana samun taimakon tsare gani bistihlaril ilmi anna nazarar lahi ilaihi sabiqu ala nazari ila, abinda zai taimaka maka wajen ka runce idanunka, kai Allah ka yahe, ko yaushe ka kawo cewa Allah yana ganin ka, kai sanda kaka sata kallon matan mutane ko ɗiyan mutane, to Allah yana kallon ka kai, kuma ya san nan mayaudarin dibi kaka yi, mayaudarin dibi kaka yi. Wani ma a sayar da yaka dibin, to son ya kai ma a samu wata ma tsiraici ma ya bayyana, jikinta ma ya bayyana, ya ɗan ji daɗin kallon da shi kenan ne. Duk yana daga cikin irin waɗannan abubuwa. Bistihlaril ilmi anna nazarar lahi ilaihi sabiqun ala nazarihi ila ma yanzuru ilaihi. Sannan wa ma tukfi sudur, Allah ya san abin da zukata ka ɓoyewa. Illa dai Allah bai kama ka da abin da kai magana zuci sai in ka bayyana ka aikatar. Kai, Allah ya kare mu. Wannan aya ɗaya akwai ban tsoro ga duk mai hulɗa da mata.
Ko da ta karantarwa ce. Shi yasa an ka ce ismul banati, inda 'yan mata suke da azuzuwan 'yan mata, to waɗanda ya kamata su shiga su yi karantarwa a nan, to kamammun mutane, matasan nan waɗanda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce shabun na sha'afi ibadatillah, matashin nan daga hadisul qudusi, inna Allaha la ya'jabu ila shabin laysa lahu sabwa. Shi Allah ma na bugun gaba da matashin da bai karkace ba, daidai yake. Akwai matashin da ya zo ce malamin shi babba, ma kulle adabin ya shekhi, arju an tufassilani anil fasl allazi arsaltani litadris fi. Tare da duk girmama ga ta malam, a canza ma aji bisa ga ajin nan da ce ban canza maka aji saboda suna fahimtar karatunka. Ce walakin ya shehi, sai dai a dan sarara ma uzurin ga don Allah. Shi malam bai fahimce shi ba. To shi ko wata yarinya ya lura da za ta fitine shi, ita kuma ta sa mashi ido. To mace in ta kafa maka tarko, to ya hattara. In mace ta kafa maka tarko, to shi ko yana son ya bauɗe. To sai da ƙarshe dai yan malamin nan ya ga malam zai hushi, sannan sai ce to akar maka Allah, wallahi akwai matsala wadda za ta shahi imani na. Ka gani akwai wata yarinya nayi ma da ba ta yin lullubi wanda ya kamata, tana yawan wasa da sakin jikinta, na yi ma canza mata wurin zama amma sai ta dawo. Don haka dai ni a ɗauke mani. Sannan malamin ya fahimta ya ɗauke mashi. Ai ba ka je wa kanka cikin halaka. Ya an kai ka karantarwa makarantar mata, in baka yadda da halinka ba da imaninka, to ka sake, sai ka koma wurin, ka je da aikin ka wurin maza, in dai baka yadda da halinka ba, in mai dan hali kake, ai yahi. Amma wani mutum ko su 'yan matan sun san wane ne, don akwai makarantar da wasu 'yan mata za su shiga, muna tsaye wurin mun tai za mu yi wata magana ta gona a wannan lokaci, sai za su shiga ofis ɗin wani malami, sai wannan ta ce wallahi ki gyara, ke san mala'ika ne wannan, wallahi gaici maki mutunci, sauka gyara. Muna kallo bakin ofis suna saukar suna gyaggyarawa, ta ƙara lallan ƙaho shi kenan. Sai ta ce inda dai mallan wane ne shi kan ma in kina son nasara wurin shi to ki dan kwakware abin nan da arna ka yi can niya, sai ta dan kwakware jikinta. To akwai irin waɗannan. Amma malam wasu ina wargi babu, saboda amana ce ta ɗiyan mutane. Allah ba mu muwafaka, Allah tsare mu, Allah ka yahe mana kha'inatul ayun. Bismillah.
Ku yi muna subscribe sannan ku danna alamar ƙararrawa domin samun sabbin shirye-shiryenmu.